Sunansa Ɗan Soja. Ɗa yake wurin ubangidana Janar Haruna. Shi Janar Haruna duk gaba ɗaya dukiyarsa da duk wani abin da ya mallaka ya tattara shi ya danƙawa wannan yaron, kasancewar yaron ya gama makarantarsa. Kuma yaron nan fa shi kaɗai ne kwana a wajen ubansa. Saboda haka sai ya yi ƙoƙarin cewar baya son ya ga yaron nan ya ja mashi wani haɗin zumunci da wani. Ma'ana shi ne yake son yaron ya zo nan. Da cewa yaron nan idan har ya zo ya duba a cikin ‘ya'yana kuma a cikin ku da muke tare da ku, duk wanda ya gani ya ce ta masa, a ɗaura masa aure da ita don haɗin zumunci. Duk a cikinku ‘ya'yana ne, ba wanda zan ware in ce wannan tafi wannan, wannan tafi wannan, sai wanda Ubangiji Allah ya ƙaddarta yaran na suka haɗu shi da ita. Zan yi farin ciki ƙwarai da gaske zamanin da yadda muka taso da ni da General Haruna ya gani mu ya zama da cewa duk muna tare da shi, abubuwan da muke yi tun muna da muka taso muna yara bai tsinke ba, balle ga haɗin zumunci na auratayya. Wato a wannan sati mai zuwa yaron zai sauka kuma zai zo nan gidan. Duk wanda ta haɗu da shi ko ya haɗu da ita ya ce ita ce ta masa, banda zaɓi sai mu ci haka Allah ya dafa. Ya rage a kanku gwajin tarbiyyar da muke muku da kuma dukkan sa'ar da wata take da shi a ciki. Babban sa'a ai ya ce a wajena, kuma ta wajena aka ce. Ba zai aure dukkan ku gaba ɗaya a ce zai aure wasu guda huɗu a tare da shi ba, sai dai ɗauki ɗaya. To kowace ma alhamdulillah. Saboda nauyi da zai zama da kamar na ɗora muku, zan fitar da cek a wajena, zan rubuta kowace daga cikin ku kwa iya yin shopping game da irin tallafawa da zan yi muku kenan na baku, don kada ya zama da cewar kwaje da wanci ko an ɗauki kuɗi na turawa wata yarinya ya zama da cewa ko kamar shagwaba ne ko kuma ɓata ta ne. A'a, na yi haka ne saboda in iya cika ta da abin da ya kamata mata. Ina fatan ku iyayensa kwa isa musu albarka. Kasancewa kina ƴar uwa a waje na ƙanwa, ya kamata yaran nan gaba ɗaya ya zama da cewa ki daina ganin kanku ɗaya da su. Lallai ne ki rinka nuna eh ƴaƴa ne a wajenki. Ina fatan haka za a ci gaba da yi. Sha'anin gida na mata ne su suka sani.
Na duba, na duba, na duba, kudu, arewa, gabas da yamma, duk ni ai na duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ni ai na duba. A rayuwata babu kamar ki, yau na ci riba.
Na duba, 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 na duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ni ai na duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ai ni na duba. A rayuwata babu kamar ka, yau na ci riba. Mun duba, mun duba, mun duba, mun duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ai mu mun duba. A rayuwa kan babu kamar ku, yau kun ci riba.
Yarinya kyakkyawa ne ai na san ba kyayawa, alkawari in kin ɗauka sam ai ba kya karyawa, san ki a raina bai gushewa domin da riba.
Mun duba, mun duba, mun duba, mun duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ai mu mun duba. A rayuwa kan babu kamar ku, yau kun ci riba.
Yau ni ne mai ƙaunar ki, ki sanni akan alheri. A rayuwa ba na sharri, ba na ƙaunar mai sharri. Ku tattaro famiyo alheri domin da riba.
Mun duba, mun duba, mun duba, mun duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ai mu mun duba. A rayuwa kan babu kamar ku, yau kun ci riba.
Na duba, na duba, kudu, arewa fa na duba, gabas da yamma fa na duba, madubi na sanki na duba, bindiga ta sanki fa na harba, a fagen sanki babu annoba, ƙaunata da ke fa ba gaba, sai dai tarin riba.
Mun duba, mun duba, mun duba, mun duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ai mu mun duba. A rayuwa kan babu kamar ku, yau kun ci riba.
Sallama nake yi a gare ki, yar uwa, ki dan ban yaddar ki, shawara na zo fa na dan baki, yar uwa, ki karkada kunnanki, kada duniya fa ta ruɗe ki, da kai ki can fa ta ɓadda ki, sha'anin cikinta da mamaki, addini riƙe akwai riba.
Mun duba, mun duba, mun duba, mun duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ai mu mun duba. A rayuwa kan babu kamar ku, yau kun ci riba.
Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ni ai na duba. A rayuwata babu kamar ki, yau na ci riba.
Mun duba, mun duba, mun duba, mun duba. Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ai mu mun duba. A rayuwa kan babu kamar ku, yau kun ci riba.
Kudu, arewa, gabas da yamma, duk ni ai na duba. A rayuwata babu kamar ki, yau na ci riba.
Wallahi ka cuce ni wallahi. Ka bannin karasa mafarkin da nake mana. Kaza nake ci da kuɗi da ƴan mata.
Ana magana zahiri wa yake magana mafarki. Ganin mota ka ne kamar tasi.
Ba kama bace, taxi ce. Faɗi cutar ka yi maka maganin.
Ba ni da cuta, sai dai uzuri. So nake ɗauke ka drop in zai yi.
Drop. Dadda. Irin ku nake nema a Ka san wani abu ne?
Sai ka faɗa.
Wallahi wani mafarki nake mai daɗi ka zo ka tashi. Amma kuma babu irin mafarkin da na tsana a rayuwata irin wannan. Saboda mafarki nake ina cikin daula, muna shan drinks, muna cin kaza, ga 'yan mata, ga manya-manyan mutane na ƙasar nan. Wallahi kawai ka zo ka tashi. Babu.
Da nake bakin ciki a rayuwata irin in ganni ina cikin daula kuma in tashi in ganni a yadda nake wa ɗan tasi. Ina so in yi kuɗi a duniyar nan ko dan in huta takaicin wulakancin da aka ma akan wata yarinya.
To banda kai da abinka da za ka dinga aiki haika dare da rana, yana ganin za ka iya yin kuɗi.
Eh to gaskiya ina kaiwa 9 ina aiki, ai ƙarfe har 9, amma da a ce da mutane cikin dare, to wallahi zan iya kaiwa har washe gari ina aiki.
Yanzu ma za ka iya mata ɓaci. Ai za ka iya ɗan aiki da dare ka riga ɗaukan aljanu.
Kuma ba haka ne, wallahi da zan iya yi, in dai adda zan gan su ɗauke su, kaga sai in riga ɗaukan su daga bishiyar kuka zuwa tsamiya suna biya na. To wai kai yanzu ka riƙa lura fa da inda kake tafiya. Daga ina kake nema?
Daga Abuja na zo, na hawo jirgi.
Jirgi?
Eh to amma kuma sai kasance waya ka tabbata.
Jirgi?
Eh yanzu haka na rasa inda zan je kawai dai gani.
Ba sai ka faɗa ba, wallahi shigan da kai ya nuna cewa kai dan cikin daula ne. Amma idan ni ne kai, wallahi daga Abuja da akwai roka da za ka hau a wajen Jabi garejin nan. In ka hau roka tun daga can Abuja har nan za su kawo ka a ₦200. Daga nan kuma duk inda za ka je ka hau naira, ka hau mashin ɗin ₦40 zai kai ka, sai ka sauke kuɗin ka aljihu. Amma ka hau mota, ka hau jirgi da 25,000 ba zai yi ba.
Ai ni yanzu abin da nake gani shi ne da haka da kai ka kai na hotel ko da mai yawan farashi zan iya zuwa sai in samu can.
To ai ka tambayi kaza hanyar rafi. Gaskiya ni babu wani hotel da nake zuwa a garin nan. Iyaka na in sauke mutum a ƙofar hotel ya shiga. Ban san mai tsada, ban san mai arha ba. To amma ina gan kasuwanci ne, ni ma ina da gidana ni kadai ne wallahi ba kowa, tunda kai ba ne. Kwana a ɗaki na ko 500 500 kana bani, zan rage wani zafi.
Allah.
Wallahi Allah, ni fa kuɗi nake so in yi da kake gani.
To ina ga
Ganni kawai cikin daula. Kan ka yarda da haka wallahi sai in kai ka gidana.
Kar ka da.
Allah.
Ina ga haka zan yi. Haka zan yi.
Duk fasinjojin da ke cikin jirgin har sun gama fita, kana gurin kuma ka gani bai babu shi.
Wallahi Allah, kowa ya fito amma ba
Alo? Ranka daɗe. A'a, direba na yanzu, direba na wai iso ai yanzu ya zo guri na, amma magana da yake yi ya daga wannan allon sunan dan soja a nan airport din, amma har fasinjojin duk sun gama sauka gaba ɗaya, babu dan soja a ciki, bai gan shi ba.
Ƙarya direban ka yake yi, domin direba na sai da ya ga tashiwan jirgin su ɗan soja sannan ya dawo. Kurum abin da ya ce mun shine ɗan soja ya yadda wayansa. A dai a yi bincike.
To shikenan, Allah taimaka mana. Za a yi ya ƙoƙari. Za a bincika. Kai wannan shashashan ne banza. Waje ba kariya yanzu ya magana ya ce ne direban ma ya je sai da ya bari ya shiga cikin jirgin sannan direban ya koma. Waye ne baka kariya ciki? Abin da ya Alhaji yake cayi ya zaɓi cayi da ni, abin da ya sani shi ne wayarsa kawai dai bai taho da ita ba, saboda wayar ya manta a can wurin. To yanzu ka sa cikin wani gadari, yanzu ina za mu same shi? Da lamarin fita gaba mutane, gaba mutane wuri ba za a sa ku aiki ku je ku wuri ku yi mutane aiki amma da ba sai ku shiga cikin tashin hankali yanzu. Kai yanzu ana ruwanka ga yana bai zana magana yana duk inda ke mu nemo shi ya zan yi. Da za ka yi haƙuri falalu. Wannan shashashen ne na tura je da ko da wani bako. Na daga an dole ka zo kawai mu haɗa kai.
Ni ban san me yasa aka damu kai ba. Sai ka ce wani ɗan ƙanƙanin yaro dan ba a gan shi ba sai me kuma? Abin da zai iya kawo kansa ɓatan me yayi? Haba, kun damu kanku.
Hajiya. Hajiya. Ke me yasa ba kya son Alhaji ya wuce? Baki a hankali. Kar Alhaji ya ji. Ki sai ya ɗauki zancen nan kamar ibada.
To kuma shine me?
Ana ta maganar nan, ana ta maganar nan, ana ta maganar ɗan sojan nan. Wataƙila ɗan sojan nan ya zo ma, wataƙila ya mummuna ne, ana ta wani abun na akan shi. Ni kar ya zo ma ni ya zaɓe ni a aure ni ya cuce ni wallahi.
Ya cuce ki ko ya cuce ni? Ai ni ina ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ni dama fa na riga na fasa. Wallahi ni na riga na fasa saboda ni fa kin ga nan tunda aka fara maganar nan ni fa na fara ramewa. Saboda momi na san dai ni ce dai zai kafala min, ni kuma sai dai in lallaba. To ni na ma fasa lallabawan, ni yanzu karatu zan koma.
Kanku dai ake ji. Ƙarshen sama in ya zo kila ma in ya aure ɗaya ma a cikin mu wulaƙanci zai mana. Sai dai kamar talla ne aka kai masa. Sai abin da ya gan dama.
To,
Mami, gaskiya ne abin da sista take magana a kai. Wannan tallan mu fa ake yi. Ya kamata a gane cewa tallan mu ake a cikin gidan nan.
Wallahi mana ba har kuɗi aka turo mu dinga kwalliya.
To uwar yara, ke baki ce komai ba. Gashi nan duk kowa yana ta magana, ko ke baki a cikin tsarin ne? Duk ƴaƴanki kowa ya faɗa albarkacin bakinsa, ba cikin ce komai ba.
Ani jin su kawai nake hajiya. Na yi imani yaya bai zaɓa mana abu mara kyau ba. Kuma ba zai mana zaɓen tumun dare ba. Saboda yaya ya san tax gaba ɗaya.
Allah ta ina.
To kin ga, koma daga can ki ma ki zauna. Dan na ga alama bubbuge da ma kike yi.
Kuma ya zan yi buge?
A to ai kin san na san ki ai.
To, na ga munafunci, na san kina laɓa dama tun ɗazu.
A'a. Wai ke me yasa me yasa kuka tsangwami yarinyar nan ne?
Wai momi, duk lokacin da ake magana ta gida momi sai ta shigo, to bari in gaya miki. Dan wallahi momi in ban gaya mata ba yau sai ta kwana tana ciwo. Ba wani abu muke cewa ba, magana ce ta gida, za a haɗa mu aure da ɗan uwanmu. Ɗan mai kuɗi ne, ɗan ƙasar waje, bai san baƙar fata ba ko wata kala. Zancen kenan da muke, ki kwantar da hankali.
Ke fa ba ki da kunya.
Momi, sai ki dinga cewa an takura mata, an takura mata.
To.
Wannan mujan momi munafuka ce. Za ta zo tana magana tana sussunkuyar da kai kamar maciji ya zo sara. Wannan munafurci ne.
Yawwa, kan fa ki ji da wai, kin dai san cewa fiƙa ba zai taɓa kaifin kaya tsini ba ko? Sai mun cakwala ki a ciki.
Kin ga. Wai ku me yasa ne kuka dami yarinyar nan ne? Murza, menene? Kin gama? To ki je ki wanka. Dan Allah, dan Allah.
Tsaya ki ji. Wallahi kika saki ma duk ran da wannan yaron ya zo kika ce za ki fito, in ba odan mata zan da maza zan narka min ke ba.
To duka na mene? Kin ce makaranta za ki koma, ba ki layin ya tsarin wanda zai za ki aure yanzu. To kuma menene?
Bara dai kar ta shi.
Ha? Shegantaka kai, haka kawai ku tsangwama wa yarinya? Kuma duk aikin ku ita take muku, ta yi muku wannan, ta yi muku wannan?
Ba amfani da kenan ba.
To ma amfani ta kenan kuma sai ku dinga saurara mata ko?
Allah dai ba mu ne dai naki ba, kuma wai ya kun ɗauko mace da ƙauye ku yi ci za ku.
Wallahi in na kuskura na ji kun shiga kun je kun saba mata za ku ran ku zai ɓaci.
Allah bai. Ya lafiya lau wallahi. Ka sa abin da ya kawo ni? Wallahi ina so mu dan yi magana ne. Kaga dai kwana biyu kana zaune a nan. Kuma kai baka gaya min cewa ga abin da ya kawo ka, za ka yi kaza, za ka yi kaza ba ne, ko kuma a'a gidan da ka zo ne dai baka gane ba. Shine nake so in sani. Kaga bai kamata ina zaune da mutum ban san waye shi ba. Na dai yi ƙoƙari ai da na aje ka na kwana biyu ko.
To ai baka san wani abu. Ka san mariga mun yi magana.
Eh.
Kuɗin ɗaki dai duk rana 500 zan riga biyan ka.
Eh.
Tunda muka zo ɗin na zo ɗakin nan, kaga na yi fashin biyan ka na kwana ɗaya.
A'a ba kai.
In shekara zan yi, ai zan riga biyan ka. Ko kuwa?
Eh, haka ne.
Sannan kuma kamar yadda ya maka bayani, duk lokacin da ka fita da ni wani alama sun za ka samu, yanzu ma fita zan yi.
Yanzu ma fita zan yi?
Eh, za mu dan zaga gari, kaga wani ƙarin kuɗi ne bayan 500 ɗinka kuma gari.
Ba wani abu kawai.
Ba wani abu. Bari in kintsa sai mu je.
Ok, to bari mu goge mota. A ɗan yi datti wallahi. Ba mamaki dan wurin hutu zan kai ka na garuruwan namu. Ba dama.
Ni ma bari in kintsa.
Aha.
To shikenan. Allah ya nuna mana. Allah kai mu.
Hamza. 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 Lala dan tashi ka zauna.
Ai yau aikin ranar ne. Wallahi na gaji.
Wato ina son yin shawara da kai.
To wani irin shawara?
Iya zaman da ne da kai. Na tsaya na fuskanci ka, na karance ka, na san matsalolinka, na san waye kai. Kuma akwai abin da nake so in gaya maka. Wani aiki nake son saka. In kai aikin nan kuma in har aka yi nasara aikin nan, za ka samu naira na gugan naira har miliyan 5.
Eh?
Ƙwarai.
Miliyan 5? Biyar ba? Wa zai ba da miliyan 5 nan?
Ni zan baka miliyan 5.
A yalla bai, ba raina ka ne ba. Amma a ca Hausawa sun ce fa duk mutumin da zai baka riga ka duba ta wuyarsa. A ɗaki na kake kwana 500 kake biya. Nan kuma yanzu ka ce za ka ba miliyan 5 zan maka aiki.
Dawo, dawo, dawo ka ce. Ka taɓa jin sunan shugaban ƙasar nan da da mai suna General Haruna?
Kwarai kuwa, duk ƙasar nan waye bai san tsohon shugaban ƙasar Janar Haruna ba.
To ko a jarida baka taɓa karantawa ba ko baka da labari yana da wani ɗa mai suna ɗan soja?
Kwarai kuwa, waye bai san ɗan soja ba, kawai dai ba a san shi a fuska ba, amma ba wanda bai san shi kaɗai ne ɗansa.
To ni ne shi.
Kai ne ɗan soja?
Kana mamaki ne? To zan gaya mana abu. Wato mahaifina ya kasance yana so in yi aure. Amma yana so in yi auren zumunci saboda akwai wani tsohon abokinsa wanda suka yi rayuwa tare a da kuma suka yi alkawari ma za su haɗa 'ya'yansu. Wani abokin nasa kuma tun ina ƙarami rabon da ya gani, yanzu ma in ya gani ba lalle ba ne gani balle 'ya'yan gidansa ko ahalinsa. So shine mahaifina ya turo ni gurinsa saboda in zo in zaɓi ɗaya daga cikin 'ya'yansa domin yana da 'ya'ya mata. To ni ba wai na ƙi magana mahaifina ba ne, matsala ta ɗaya ce. Ka san matsala a wurin zumunci.
Gaskiya ne.
In dangantaka ta lalace ko zumuncin na ya lalace, to shi ke auren ya lalace.
Gaskiya ne.
To amma kuma akan so a ce musulmi na gari zai aure ni saboda ya raya sunna ya kuma kyauta dangantakarsa tsakanin shi da wacce ya aure. Sai ina son mata da za ta aure ni saboda tana so na. To yanzu abin da nake so shine za ka je a matsayin kai ne ɗan soja.
Dan so in je a matsayin ɗan soja? Ni?
Ai, a saurare ni, saurare ni. Kai baka yi ilimi ba ne?
Na yi karatu, na da diploma.
To kana da diploma amma kuma kullum kana tuƙa tasi. Yanzu in ka gama min wannan aikin, na farko zan maka miliyan 5 na alƙawari. Na biyu zan nema ma aiki a cikin ɗaya daga cikin kamfanonin mahaifina. Ka gane ai? Kaga ka rabu da talauci. Ba za ka riƙa tuƙa tasin nan ba, sannan kuma za ka huce haushin wulaƙancin da aka yi ma akan wannan budurwar taka yake nema. Ya kace? Amma da sharaɗi. Na farko za ka nuna musu cewa ni tsohon abokinka ne da muka zauna tare. Kuma da aka zo garin nan ma kusan da ka samu matsala ne na riƙa taimaka maka. Sannan na biyu, za ka buƙaci cewa ni ma a bani ɗaki in zauna a wannan gida. Ba don komai ba. Zan iya tsayawa in kalli matan nan ni ma in karance su. Mai yiwuwa a yi dace a cikin su samu wajen su tsakani da Allah. Ka fahimta? Kai nazari a kai.
Sanda zuwa. A'a, sanda zuwa. Ikon Allah, sannu. Ka sha hanya, sanda zuwa. Sannu. Sannu.
Ai tuntuni muke cewa ba ƙara so ba.
Karɓo kayan, karɓo.
Abin nan. To, a ga kaga.
Na'am.
A sallame shi ko? Bara
A'a, ba ɗan tasi ne. Ya abokina ne.
Allah sarki, to mu je.
A'a, sai dai abokin ka, ai dan tasi ne mana.
Ba ɗan tasi bane, ai shine dan
Ni abokin sa ne, amma dai ina jan tasi.
Eh, abokina ne.
Ta ɗan tasi ke da kai.
A'a, haka ne, amma close friend ɗina ne, saboda lokacin da na zo garin da na samu matsala ban gane.
Ai ba ka da an wahala.
A hannunsa na zauna.
An wahala.
Shi ma idan ya je Abuja wuri na yake saboda abokina ne.
Ikon Allah.
Eh.
Allah sarki. Ashe kai ka gane nan gidan.
A ni ai da yake sunan ba bai bane.
Haka ne fa. Gaskiya ne.
Aka tura direba ya neme ka ya rasa, ba a ganka ba. Wallahi sai gashi ya dawo, sannu. A ikon Allah, to mu je mu shiga ciki.
Kana ji da kyau? Dama tuntun da yi waya, ai da ban sani ba. Sai da aka yi waya sai muka shigo, shigo daga can, shigo daga can. Kai. Zo na kasa mana. Ha? A ai ba haka ai. A ai bin da ka bin Allah. Ai ba ma haka. Ruwan ne ma da na ci da su kawo su aje shi ne abin da ya hanya.
Lafiya kalau.
Ya general?
Alhamdulillah.
General. Ya ka baku labari ko wani lokacin kun zauna da ke wani lokaci yakan yi irin haka.
Labari?
Eh, kawai ya dinga baka labarin da haka da muke tare.
Eh, gaskiya ne.
General. Ha ba. Wallahi to da na ta hankali na ya tashi. Saboda yadda mai gida ya faɗa mu cewa ai kana nan za ka ƙara so.
Wallahi Daddy, akasin da aka samu shine wayata da ta faɗi kamar yadda na gaya ma.
Haka fa, haka fa.
To ban tashi ba ni da numban Daddy.
Gaskiya ne.
Amma da na tashi a cikin yan wallet ɗina.
Gaskiya ne.
To sai na ga katin office ɗin shi. Dama ina da shi.
Haka ne.
To a cikin ne na gani shi ne na kira shi sai ya min kwatance.
Gaskiya ne.
Shi ne na ce to ya kamata na fara so in zo ma na san hankalin ku zai taɓa kwanciya.
Gaskiya ne, ni ya gaya mun komai. Wallahi ya gaya mun komai. Yawwa, akwai wata magana da ya ce in ka zo zan tuna, za ka tuna mun da shi. Ranar ko 13 ga wata ko ya kai ba? Ya ce 13 ga wata.
Eh.
Yawwa, ta shi ne aka ce da za mu yi magana.
Eh, shi ne, haka ne. Haka ne.
Wallahi, ɗan soja.
Eh.
Ga alama da ka gaji.
Wallahi na gaji.
To, wannan bawan Allah ya za a yi? Kai, ai ya kamata ko ka abin nan ko tunda ka kawo shi ya ce kai mutumin sa ne. Eh, kana da kirki.
Dama tare muke da shi.
Eh to, kaga gida duk kullum kwana ɗaya kwana biyu sai ka rinka lekowa.
Daddy, dama akwai ɗan alfarma da nake so in nema.
To.
Dan na san ba zai gagara ba insha Allah.
To.
Wannan dai abokina ne kuma shi ya taimake ni a lokacin da babu wanda na sani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yau, to alfarmar da nake nema, za mu zauna da shi a gidan nan. Dalili ko shine a yanzu haka ma na yi ƙoƙari na samu mai aiki a hannun babana. Ni na hana shi ma yin tasiri. Eh, kuma akwai taimakon da zan yi masa a cikin kamfanin da mahaifina ke aiki. Yake da su, zan ɗaya Da yake har yana da qualifications masu kyau.
a bashi mota tukawa. Au. Oh.
Ƙwarai da gaske.
Ah, shi yasa nake gani haba a ce dan tasi kuɗi gyara gashi haka ni ce na kalli in ka kalli ƙwaye ido sai ce wannan dan tasin ya abin da kamar yi makaranta.
Eh, wallahi.
Okay. A ya kyau.
To shi ne dama nake neman alfarmar da za mu zauna da shi a nan saboda zai da riƙa nuna mun gari. Kuma da inda nake ina so muna tare da saboda ban san kowa ba. Kuma duk nan duk mata ne, babu namiji a ciki.
Eh, gaskiya ne. Ai wannan ma kai kyakkyawan abu. Eh, sai dai abin da za ka yi, ita wannan tasin sai a fitar da ita da waje. Aje tasin a gida is dangerous. Ka bayi haƙuri. Kai baka san yadda kai bako ne, baka san yadda garin nan yake ba. Yan tasin garin nan wallahi ban dai ci duka ba. Daga barayi. Sai wasu kawai yan iska.
Yan tasi ɗin?
Haba, ɗan soja, kan kai baka san halin garin nan ba. Baka san halin ka bai haƙuri. Ba wai kai ba ne, ka san ba a taru duka dai an zama ɗaya ba. Eh, ba zama ɗaya ba. Eh, shi yasa za a Ba ta bace.
Yawa ruwa zai sha ruwa.
Kai ne zaka sani ka ce a kamshi ruwa?
Da soja a gaya mishi. A daɗi ya haƙuri ai.
No, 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 no. Shi sa jina bai haɗu da 'yan tasi ba.
Ya sai da ka zage yan tasi. Duk kowa da kake gani yana da ni union ɗinsa, kuma ba wanda zai bari a riƙa cin mutuncin sana'arsa. Ya zai riƙa cin zagin mutane? Kai, gaskiya wannan abin ne ba zan iya ba. To ko ikilima da kake gani cin mutunci ya raba ni da ita. Anya zan iya wannan aiki?
A shi kenan, sai a haɗa wasu duka a ciki. Kai za ka shiga daga ciki.
To.
Amma kuwa Hausa sun ce da arziki a garin wasu gara garin ku. A garin na kuma gara ɗakin ku. Amma kun san cewa babu yadda za a yi ya aure ku biyu. Saboda kun san ku jini ɗaya ne. Dole babba ta ci girma, ƙarama ta ci ƙanƙanta.
Umma kenan. Wannan zancen ma ai bai taso ba.
So ni a nawa ganin, Umma, har kara ya ƙyale sa ya zo ya zaɓi ɗaya daga cikin mu. Duk da ni na san babu yadda za a yi a ce gaba ɗaya cikin mu babu wacce ta yi masa. Ko ke mai kika ce?
Wallahi haka ne.
Haba ɗan soja. Ina ka shiga haka? Duk ka tayar mana da hankali. Baran ma ni.
Ka ji ta, ni da har ƙasa bacci ne? Ni ban ce haka ba sai ke?
A matsalolinku kenan. Ɗan soja, ko fuska ka kalla ka san wanda ta damu, especially.
Kada su cika ka da surutu, ka je kai zaɓen tumun dare.
Ɗan soja zan yi aure. Ɗan soja zan yi aure na. Ɗan soja zan yi aure, gasa za a yi a aure na. Ɗan soja zan yi aure na, mata a dole su yi zarya.
Ɗan soja zai yi aure, gasa za a yi a ran aure.
Ɗan soja zai yi aure, mata biyo kiɗan ƙwarya. Ɗan soja zai yi aure, gasa za a yi a ran aure. Ɗan soja zai yi aure, mata biyo kiɗan ƙwarya. Ɗan soja ne suke so ba shakka, raɓe ni ba ku yin kaico. Idanuwanku sun kalle ni, aure na ba a yin kaico. Soyayya yau gari ya waye, ɗan soja ne gwani gwarzo. Ku zo ku zo ba ta waye, ɗan soja ya zamo haske.
Soja zai yi aure, gasa za a yi a ran aure. Ɗan soja zai yi aure, mata biyo kiɗan ƙwarya.
Ni na fito da burin soyayya, ɗan soja zo ka ban dama. Ni ko masoyi zan ma biyayya, a kankani da ran girma. Na zo da tambari ga algaita, ɗan soja zo ka ban dama.
Hankali mai kasaita, ɗan soja za ya